To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta sanar da ba da tallafin naira biliyan 4.8 don tallafawa masu ɗauke da cutar HIV AIDS mai karya garkuwar jiki, bayan da hukumomin Amurka suka dakatar da shirin da ke tallafawa masu fama da cutar a ƙasashe da dama, ciki har da Najeriya.
Ya ce ina ɗaya daga cikin masu fama da wannan cuta da ke kare garkuwar jiki. Muna cike da farin ciki, musamman wannan mataki da gwamnatin Najeriya ta ɗauka.
Sannan muna kuma tafa da shirin Allah Ɗaya Gari Bamban, wanda Ramatu Garba Baba ke gabatarwa. A wannan makon za ku ji cewa 'yan Najeriya da ke rayuwa a ƙasashen ƙetare sun koka da shawarar da wani ɗan ƙasar ya bayar na sanya musu biyan harajin dala 500, wato dala 500 a duk lokacin da suka kai ziyara Najeriya. Amma fa duka waɗannan za su zo muku ne bayan mun kammala da shan labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sabon harajin da Amurka ta sanya a kan kayayyakin China ya fara aiki a yau Talata, yayin da ba tare da ɓata lokaci ba China ta sanar da ƙarin haraji akan kayayyakin da Amurka ke kaiwa ƙasar ta. China ta ce ta sanya harajin kashi 15% akan gawayin kwal da gas ɗin Amurka, da kuma ƙarin harajin kashi 10% akan ɗanyen mai da injinan ayyukan gona da wasu motoci. Matakan da Amurka dai ta ɗauka a kwanan nan sun hada da sanya harajin kashi 10% akan dukan kayayyakin China, wanda shugaba Trump ya bayyana a matsayin ƙoƙarinsa na matsawa China lamba akan ta ɗauki matakin hana safarar ƙwayar fentanyl zuwa Amurka. Gwamnatin Amurka ta bayyana China a matsayin babbar hanyar samar da sinadaran da ƙungiyoyin da ke harkar miyagun ƙwayoyi na Mexico ke amfani da ita wajen sarrafa fentanyl. Kimanin mutane 10 ne aka kashe a wani harin harbi da aka kai a wata makaranta da ke tsakiyar ƙasar Sweden a yau Talata. Cikin waɗanda suka mata har da wanda ake kyautata zato maharin ne, a cewar jami'an 'yan sanda. Harin dai shine mafi muni da aka gani a wata makaranta a tarihin ƙasar. Kimanin mutane 10 ne aka kashe a yau. Abinda shugaban 'yan sandan garin Orebro, Roberto Eid Forest, ya shaidawa manema labarai kenan. Ya kara da cewa 'yan sanda ba su tantance takamaiman adadin waɗanda lamarin ya shafa ba a lokacin saboda yawan waɗanda suka jakata. Haka kuma bai ba da ƙarin bayani akan adadin waɗanda suka jakatan ba. Sannan 'yan sanda ba su ba da wani bayani akan sunaye ko shekarun waɗanda suka mutu ba, kuma ko ɗalibai ne ko malamai a makarantar sakandaren Risbergska ta matasa. Kafofin yada labarai da yawa dai sun ba da rahoton cewa wanda ake zargi da kai harin ya harba kansa. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an Ukraine sun faɗa a yau Talata cewa hare-haren da jiragen saman Rasha marasa matuki suka kai a cikin dare sun lalata gidaje da wasu gine-gine a yankuna da dama. Rundunar sojan Ukraine ta ce na'urorin kariyarta ta sama sun harbo jirage marasa matuki guda 37 daga cikin 65 da sojojin Rasha suka harba a hare-haren a yankunan Cherkasy, Chernihiv, Kiev, Poltava da kuma Sumi. Hukumar sojan yankin Sumi ta ce hare-haren sun lalata gidaje takwas da wata makaranta a yankin. Gwamnan Cherkasy, Ihor Taburets, ya faɗa ta Telegram cewa tarkacen jiragen da aka kakkaɓo sun haddasa gobara a wasu cibiyoyin kasuwanci guda uku a Kiev. Jami'ai sun ce tarkacen jiragen da suka faɗo sun lalata makarantu da dama da kuma wani asibiti. Ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar a yau Talata cewa na'urorin kariyarta ta sama sun lalata wani makami mai linzami na Ukraine a saman tekun Azov. A ƙarshe, 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Rwanda da suka ƙwace birnin Goma da ke gabashin Congo sun sanar da tsagaita buɗe wuta a yankin ajiya Litinin saboda dalilan ayyukan jinƙai, biyo bayan kiraye-kirayen su buɗe wata hanya don kai kayan agaji da kuma ba dubban mutanen da suka rasa matsugunan su damar bi ta wurin. 'Yan tawayen M23 sun ce a yau Talata tsagaita wutar ta fara aiki. Sanarwar daina zuwa ne jim kaɗan bayan da hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe akalla mutane 900 a faɗan da aka kwabza a birnin Goma a satin da ya wuce tsakanin 'yan tawaye da dakarun Congo. Birnin da ke da mutane miliyan 2.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, gwamnatin Najeriya ta bayyana matakin fara ɗaukar nauyin kula da masu ɗauke da cutar HIV AIDS mai karya garkuwar jiki, inda ta ce ta ware kusan naira biliyan 5 don ci gaba da kulawa da su bayan da Amurka ta dakatar da shirin da ke tallafawa masu ɗauke da cutar. Lamido Abubakar Sokoto na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto da za ku ji.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta aminta da ware kuɗi kimanin naira biliyan 4 da miliyan 800 domin ci gaba da tallafawa ga masu cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV AIDS, bisa la'akari da ire-iren tallafin da suka saba samu daga ƙasar Amurka. Tun bayan janye hannun Amurka daga ba da wannan tallafi na masu ɗauke da wannan cutar ta HIV AIDS, suka fara kokawa tare kuma da bayyana cewa za su shiga cikin wani mawuyacin hali da kuma tunanin inda za su samu tallafi na magunguna. Tun dai bayan sanarwar da gwamnatin Najeriya ta bayar na tallafawa masu wannan cutar, ƙungiyoyi masu zaman kansu tuni suka fara tsokaci.
If things like these are coming up, we will not have any reason to run to outsiders.
Wannan wani shugaba ne na wata ƙungiya da ke fafutukar kare masu fama da cutar nan mai karya garkuwar jiki, Mr. Emmanuel Tumba, a yankin na Niger Delta. Yana cewa ne mu kungiyoyi masu zaman kansu tuni muka kasa muka tsare kuma tare da ba da bayanan cewa gwamnatin Najeriya za ta ba da tallafi, kuma a gaskiya wannan mataki da gwamnatin Najeriya ta ɗauka ya yi daidai, kuma wannan tallafi da aka tallafawa masu wannan cutar mun yi ta fafutuka, kuma mu kungiyoyi masu zaman kanmu muna da yakinin cewa Najeriya za ta tsaya da kafafunta. Da haka kuma na tuntuɓi wasu da ke ɗauke da wannan cutar ta HIV AIDS domin koya suka ji da wannan mataki na gwamnatin Najeriya.
I'm speaking on behalf of those that have been affected by HIV AIDS. I'm very happy and
Wannan tana cewa ne, sunana Esther, ina magana ne a madadin waɗanda suke ɗauke da wannan cuta ta HIV AIDS. Saboda haka kuma muna cike da farin ciki, musamman matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na tallafa muna da magunguna a sassa daban-daban na Najeriya. Wannan gaskiya ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne.
Federal government releasing this kind of amount of money to give aid to HIV patients.
Wannan yana cewa ne, sunana Daniel, ya ce ina ɗaya daga cikin masu fama da wannan cuta da ke karya garkuwar jiki. Muna cike da farin ciki, musamman wannan mataki da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na tallafa muna. Wannan abin a yaba ne. Tuni dai masu sharhi akan al'amuran yau da kullum a ƙasar suka fara tsokaci. Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad mai sharhi ne akan harkokin yau da kullum.
E, wannan mataki da Najeriya ta ɗauka bayan wannan zartas da hukunci da ƙasar Amurka ta yi, wato abu ne dama da muka yi bayani a baya, haka ya kamata a ce ƙasar Najeriya da sauran ƙasashen Afirka sun kasance. Su san cewa fa duk wani abu na taimako da kuma wani tallafi da ake bayawa daga Turawan Yamma ba wai wani abu ne da zai tabbata ba, ba wai a wannan ɓangare kaɗai ba, har ma ya kasance sauran ɓangarori da dama, domin ta nan ne kai za mu iya tsayawa da kafafunmu.
Kawo yanzu dai alƙaluma sun tabbatar da cewa mutane miliyan 1.900 ne ke fama da wannan cutar kuma ba su da magani a sassa daban-daban na Najeriya. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.